Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Haruna Akaraɗa daga Fast TV Hausa. Dangane da shiri na musamman na buɗe katafaren wato kanti a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, wato BMG, wanda yake a unguwar Zoo Road a gidan SKY a birnin Kano, titin Zoo Road. Babu shakka wannan katafaren kanti an buɗe abubuwa daban-daban, kama daga atamfofi da leshi da riguna kala-kala da atamfofi da gyale da takalma. Abu a nan muka tsaya ba, babu shakka akwai abubuwa daban-daban a shafi kayan kwalliya. Wannan kanti na BMG na Hajiya Bara a birnin Kanon Daban tarayyar Najeriya ta buɗe wannan kanti ne domin sauƙaƙa al'umma. Kantin Hajiya Bara BMG, mun samu ganawa da 'yan uwa da abokan arziki inda muka tattauna da su a wannan guri na SKY a unguwar Zoo Road, inda suka yi farin ciki da buɗe wannan katafaren kanti, suka yi shela kowa ya zo ya sayi wannan kaya mai albarka a wannan waje.
Miji gidan sauƙi. Amarya uwar gida, ku taho kuma ku zo ku sai kaya. Miji gidan sauƙi. Kayan yara akwai su. Lefe ma ana haɗawa ma. Miji gidan sauƙi. Atamfa ana siyarwa ma. Miji gidan sauƙi. Leshi ana siyarwa ma. Miji gidan sauƙi. Takalma ana siyarwa ma. Miji gidan sauƙi. Jakunkuna akwai dama. Miji gidan sauƙi. Mayafai ana siyarwa ma. Miji gidan sauƙi. Turarukan humura akwai su ma. Miji gidan sauƙi. Turaren wuta akwai shi ma. Miji gidan sauƙi. Masu kamshi suna da alfarma. Miji gidan sauƙi. Ɗinkunan maza da mamata. Miji gidan sauƙi. Sarƙoƙi suna siyar.
Gurare daban-daban da sassan ko'ina a wannan
Wannan guri ma har na fara kwaɗayin cewa ni ma Allah ya bani iko na buɗe irin wannan. Farko kenan. Na biyu kuma ita Hajiya Bara, Allah ta mata addu'ar fatan alkhairi dama a kullum a koda yaushe. Allah Ubangiji ya raya shagon nan. Allah ya mai da koko masaki. Ubangiji Allah ya sa ba ma a faɗin Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya a san da wannan shago. Zama shi ne sila dalilin wannan shago, Allah ya sa masa albarka.
A wannan guri da aka buɗe yau, wanda kin ga dai guri yadda yake kyau sosai. To, wani kira kike da kwastomomi na gurare daban-daban, ba iya na jihar Kano ba, irin su Kamaru, Chadi, ko ina dai nahiyar Afirka ne, su zo wannan guri, su zo domin su sai kaya?
Za su garzayo su zo BMG Clothing siya kayan mu kala-kala, kuma duk inda ka zo dai shagon nan za a anshe ka hannu biyu. Muna fata Allah ya sa albarka a wannan shago.
Ana faran-faran duk wanda ya shigo kwastoma tun a yau, ya kika kalli tafiyar wajen?
A gaskiya abin ya yi kyau, dan duk wanda ya zo sai ya yaba yadda ake faran-faran da mutane. To Allah.
Alhamdulillah, wuri ya yi. Allah ya sa an buɗe a sa'a, Allah ya sa albarka. Muna kiran kuma mutane su zo su ma su kwashe garaɓasa don guri ya yi, kuma komai in ka zo za ka same shi cikin sauƙi. Ga fara'a, ga haba-haba da jama'a.
Wani kira kike da kwastomomi?
Alhamdulillah kam, ƙwarai da gaske. Da farko sunana Nasiba Muhammad Galadima, ƙanwar mai wannan shago, Bara'atu Muhammad Galadima, BMG kenan. Muna farin ciki da buɗe wannan shago. Sannan muna gayyatar ɗaukacin ƴan uwan mata da maza masu ya iyalinsu kayan sallah, su zo su mana ciniki a wannan shago. Muna farin ciki kuma muna fatan mu koyi da ita, mu zama kamar ita, fiye da ita ma insha Allah.
Da mutane daban-daban.
Na waje, na cikin Kano da faɗinta gabaki ɗaya, muna ma kowa fatan alkhairi. Wuri dai alhamdulillah gashi an buɗe, kuma kowa dai sai son barka yake. Kayan mu kuma alhamdulillah akan affordable price, abu mai sauƙi za ku samu komai, jakunkuna, takalma, laces, mayafi, jewelries, duka perfumes, ga nawa ma shi ma kun gani a hannuna. To ina ma kowa fatan alkhairi, a shigo a ba mu haɗin kai nan SKY zuwa gidan zoo.
To alhamdulillah ala kulli halin, wannan waje da aka buɗe na Hajiya Bara'atu Muhammad Galadima, wato ƴan uwa ce a gare ni. To ina farin ciki, muna farin ciki, ƴan uwa kowa ya zo, yadda ta fara wannan abu da kaɗan da kaɗan tun daga gida har Allah ya kawo mu wannan lokaci. Dama mun daɗe mu mata wannan hange. Mun daɗe mu mata wannan mafarki, to Allah yau gashi ya nuna mana, to Allah ya nuna mana ranar da za a je a buɗe a faɗin Afirka ma ga baki ɗaya.
Duba da
Sosai fiye da tunani, waje ya yi kyau. Mu dama wannan kamar gida ne a wajen mu, kuma in dai kaya kake so na mutunci, wallahi kayan da in ka saka hardly ka gansu a cikin ƙwarai akwai su.
Wani kira zaki da kwastomomi na ko ina da ina su shigo wannan guri daga Afirka da ƙasashe duka?
Ina kira da mutanen duniya baki ɗaya su zo wajen nan su samu kayan
Su zo su yi kokawa, shi yasa mutanen duniya su zo za a yi kokawa.
Su zo BMG, insha Allah za su samu kaya na kece raini wanda ba ko ina za su.
Hajiya Sidiya uwa ce ga Hajiya Bara, ta sa mata albarka dangane da wani gagarumin wato shago da aka buɗe a wannan rana mai albarka.
Alhamdulillah, muna godiya bisa ga wannan baiwa da Allah ya mana, kuma muna ta ganin baiwa baiwa kala kala, ƴaƴa da jikoki, kowane Allah ya sa masa albarka, kowane muna jin daɗin rayuwarsa.
Ta Mahaifiya ce.
Kuma Allah ya yarda ya nuna mana wannan lokaci, wannan wuri da Bara'a ta buɗe, ni ce mahaifiyarta Hajiya Sidiya. Na gode Allah, ina ƙara Allah, ina tawa Allah godiya, ina tawa Allah godiya. Ubangiji Allah ya ƙara albarka a gurin, ya ƙara albarka. Ubangiji an bayan Allah ya ba su, Allah ya ba su ma wanda ya fi wannan ma ninkin ba ninkin.
Hajiya Bara ta nuna farin cikinta da jin daɗinta dangane da buɗe wannan guri, dangane da taimaka al'umma, gashi bikin sallah ya matso. Ga da abu ta shaida mana dangane da kammala wannan taro.
Lokacin da aka buɗe wannan guri yau aka zo aka haɗu, ya kika ji a ranki a wannan lokaci?
Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai da jama'a da na yi kira, kuma jama'a suka amsa kira. Yan uwa da abokan arziki sun yi ƙoƙari matuƙa wajen ziyarar wannan buɗe shagon mai albarka. Na gode, Allah saka ku da alheri, Allah kai kowa gidansa lafiya. Allah ya sa mu kammala ibadar mu cikin nasara, cikin alheri albarkacin Annabi.
Duba da kana muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman, sai mu ce a tare mu a wani shirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.